Ka yi missing. An gwangwaje a wajen nan, na rantse da Allah ka yi missing. Idan ka ga yadda casin nan ya fashe. Shi sa na zo da sauri saboda in gaya maka abin da ka yi missing baba. Hajiyan nan ta kashe kuɗi a wajen nan. Ka! Ai an rufe ƙofa in dai casu ne kuma.
Allah ka bar wannan magana, kar ka ƙara ɓata min rai mana. Me damuwa? Na ce ba ni interest akan abin nan. Me yasa kuke neman ku takura mu ne? Yanzu kai baka san abin da ya faru ba, an ɓata mana a gida kuma kana neman ka ƙara ɓata min rai.
Me ya faru ne?
Haba, yanzu fa abin da baba yake gaya min cewa sai dai in bar gidan in dai ba zan aure wannan tsohuwan ba. Ni kuma na ce mashi da in aure ta kwara na kuma inda na fito. So da haka ni fitowa ne in koma garin da na fito kawai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai kana nufin ya kore ka daga gida kenan?
Yanzu ya kore ni, ya ce in bar mashi gidan shi.
Ai kai ma kai ne ke bi wallahi tallahi. Wannan abin kamar auren gata ne ake so a yi maka. Matan nan tana da kuɗi. Duk wani jin daɗin duniya da kake nema matan nan a duniya dai za ta baka. Ka amince da abin nan kawai a yi a wuce wajen nan shikenan fa.
Abokina, ya kamata a ce idan kowa bai fahimce ni ba, kai ka fahimce ni.
Gaskiya dai da ka biye mai wallahi tallahi.
Irin wannan kalaman da ke faɗa mun duk su ne babana yake gaya mu. Ba ku damu da ya aka ta samu wannan kuɗin ba, ba ku damu da shekarunta nawa ba. Kawai ko abu idan ku ya rufe abin da kuke magana kawai kuɗi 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 kuɗi, ba ku kallon mutunci da kiman ɗan adam. Ta yaya za a yi aure mata irin wannan? Su haka baya da za a yi aure ta.
Kai ke.
Kai abokina, na lura da halinka da halin mahaifina duk ɗaya ne. Saboda haka kawai ni ka ga tafiya ta.
Oh, Humaidat, Humaidat, oh Humaidat, Humaidat.
A'a baba.
Mufida.
Na'am.
Ina za ki je da jog kuma da ruwa a ciki haka?
Zan je wurin da muke zama da Kabir ne.
A'a, wai ke ga kin fiye tunani kwanan nan. Kullum sai dai baki da wani abu sai dai ki je ki zauna ɗaki kuma fa me yake yi?
Baba, ni idan na je can na zauna hankali na yafi kwanciya kuma na fi samun natsuwa ne saboda idan ina zaune ina jin bugun zuciyan Kabir ne.
Ke lalla yi min shiru. A'a, ji wannan magana da yarinyar nake yi. Ke! Ya kuma na ganki da kofuna guda biyu?
Guda ɗaya nawa ne, ɗaya kuma na Kabir ne.
Oh Humaidat, Humaidat, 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 oh Humaidat, Humaidat.
Allahumma.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum assalam.
Allah gafarta malam. Assalamu alaikum.
Sanda zuwa.
Na gajiya
Ko muka yi ne kaman Ashtar, kaman Kabir. Kaman Mukutar ko?
Allah gafarta. Allah gafarta. To a Kabir dai ko?
Bismillahir rahmanir rahim. Bismillah, ga guri zauna.
Ba ko malam nan ma yayi malam ai.
Alhamdulillah.
Nan ma yayi wallahi. Assalamu Na gajiya.
Ya bayan saduwa. Ya jama'a, to menene sunan dan abun ya shige mun.
Malam ka manta Kabir?
Rabonka da nan ka kwashi shekaru da dama, malam Kabir.
Mun dan daɗe ba mu haɗu ba gaskiya.
To an iso lafiya?
Alhamdulillah.
Ya hanya?
Lafiya
Ya iyayen, ya kowa da kowa da tijan?
Duka alhamdulillah.
Masha Allah.
Lafiya.
Ya iyalan?
Lafiya alhamdulillah.
Ina fatan yanzu akwai yara ko?
Da ɗan lokaci ne tukuna.
Ai yanzu? Ha, ka sha hanya.
Wallahi da yake tun jiya ma na taso sosai da asuban nan da alfijir da keke na fita ƙara sunan cikin gari. Shi ne da ce bari in biyo ta wajen ku na wajen.
Allah sarki. Ni ma kaga na zo na ɗan shimfiɗa da duma, ina ƙoƙarin in ɗauko littafai ne in ɗan yi nazari, sai Allah subhanahu wataala ya sa ka iso. To abin da za a yi yanzu, ka shiga ciki na inda aka saba aje baki, sai ka aje jakan naka ka ɗan kwanta ka huta. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, wani takaici guda ɗaya, ina tunanin ɗakin nan yana ɗan zuba. Amma abin da za a yi, ka je ka aje kayan naka, in ka ɗan kwanta ka huta, sai mu zo mu ɗan gyaggyara gurin da za ka zauna.
To shikenan, ba komai ba.
Alhamdulillah.
Okay, na gode mana.
Alhamdulillah. Ikon Allah. Kabir girma ya kama. Wannan da bawan Allah nan ya zo nan an kwashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin rayuwa ce? Na zo na garin nan ba wani aiki ne, ba ni da kuɗi. Abinci na ya ƙare. Yanzu sau ɗaya nake iya samun in ci abinci a rana. Ga tufafina ta sun yi datti, ban da omo ko sabulun da zan yi wanki, ban da kuɗin da zan siya. Kai, wannan abu da me ya kama ne? Kaina ma ina son yin aski ga kumbana da ta fito zaro-zaro, ba kuɗin da zan iya in gyara. Wannan wace irin rayuwa ce haka? Bari in shiga cikin gidan nan in ga malam ko zan samu ɗan guntun sabulu a wajen shi in wanke sauran kayana.
Wata kan Malam Kabir, Ita rayuwar nan da kake gani yar a hankali ce, duniya ba a mata sauri.
Kada ya fito.
Komai zamani zamani, idan zamani ya zo da abu mu bi shi a haka a yanda ya zo da shi, mu sa ma kanmu haƙuri. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa wal asr, yana rantsuwa da zamani, saboda yanayin yadda zamani, ita duniya zamani ce, yanayin yadda take jujjuyawa. Wannan lokaci ta zo da wannan abun, wannan zamani ya zo da wannan abun, wannan zamani da wannan abun. Innal insana lafi kusur, haƙiƙa mutum yana cikin hasara, illal ladina amanu wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr, sai waɗanda suka yi faɗakarwa da gaskiya da haƙuri. Kaga wannan haƙurin shine mai muhimmancin abin da ya kamata mu bayan Allah mu kasance tare da shi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Wannan haƙurin idan ka riƙe shi, to shine zai tafiyar da kai a zamani, ka tafi lafiya lau, hankalinka kwance, ba ruwanka da kowa. Idan ka riƙe haƙuri, to zamani yakan zo da abubuwa daban-daban. Kan mu riƙa ɗora ma kanmu sai mun samu abin da wani ya samu. Da samu da rashi duka na Allah ne. Idan Allah subhanahu wataala ya ga dama a yau sai ka zama buloniya, idan Allah kuma ya ga dama haka zaka koma, saboda tun kafin mu zo duniya ya kadarta mana abubuwan da za mu zo da shi. To don haka komai haƙuri ne, sai kuma roƙon Allah, saboda addu'a'u huwal ibada, ita addu'a ibada ce mai girma. To in dai zaka riƙa daga hannunka kana roƙon Allah subhanahu wataala, to ba zai hana ka abin da kake nema a gare shi ba. Kaga mala'iku ba abin da suke yi sai bautan Ubangiji. To kuma an ce fa su ma an karrama mu fiye da su. To su da ko da yaushe suna cikin bautan Ubangiji, mu da aka karrama mu fiye da su, to me zai sa ba za mu yi haƙuri da rayuwar mu ta bautan Ubangijin nan, kan mu sa ma kanmu dole sai mun samu wani abu na duniya? To mu riƙa roƙon Allah akan abubuwan da suka shige mana duhu, sai Allah ya yi mana wannan duhu. Komai lokaci ne.
Don haka Malam Kabiru, komai mai ta'adda, Allah ya yi mu a cikin duhu.
To.
Allah ya yi mu a cikin duhu.
Amma na gode.
Oh, Humaidat, Humaidat, oh Humaidat, Humaidat.
Allah sarki masoyina. Gashi ya tura min text kamar ya san ina wurin da muke haɗuwa. Bari in sauri in buɗe in ga me ya tura min. Assalam, ya ke masoyiya ta Humaida. Ina miki albishir da duniya ta fara min murmushi.
So ajali.
Daga yau muna tabbatar da zaman lafiya a cikin wannan ƙauyen namu. Ba ma son wani tashin hankali.
So ajali ba sauƙi in yar tsaka loko cikin ɗaki.
Kuma ai masoya ne masu matsanci
To kar ki sake in ƙara ganin ki da wannan yaron.
Hakom na tabbata takobin da ka sa ba zai taɓa fita daga zan ba.
Na san burin kaza takalminta, to an zo gaɓar gurin, takalminta zai bar kafar ta zomo.
Duk kwaɗayin ƙuda, ƙaryar shi ya ɗau mushen giwa.
Zan bi ki kamar yadda kare yake bin mai shi.
Tabbas na ga alamar hankalinka baya tattare da kai, ko kuma in ce baya jikinka. Domin idan ba haka ba, ta yaya kake tunanin za ka yi wa dutse magana har ya baka amsa?
A garin nan wai akwai ma wanda yake son ɗan Tanko?
Wanda kuke gani a banza kuke ganin shi a ɗan iska. To shi ma dole yana da wanda suke son shi.
Ba riba, sai dai asara.
Babu abun burgewa ga wanda ke maimaita kirari bayan kirari.
Ai abin da ina ido ɗaya ya hanka, in mai iya biya hanke sa ya sha bambam.
To nan mu gidan malamai ne.
Kai Salim, ina wannan wautaccen ɗin neman yake?
Ya tafi koyo sallama.
Kai ka manta cewa a gaban sarki ɗan Tanko kake?
Ban da lokacin da zan iya baku lokaci.
Kamal, ina jin faɗuwar gaba don Allah kamar wani abu zai faru.
Tabbas wani abu zai faru yanzu yanzu nan.
Ina so ka sani, tuni ma'abota kimiyya sun riga sun tantance tsakanin ruwan da yake zuba daga.
Kai da wannan mummunan kaddara. Tabbas maganar ɗan Tanko da yake cewa so zai iya zama ajalin mutum. Don Allah ina roƙon ki. Ina so ki ɓoye wannan sirri kamar yadda ƙasa take ɓoye gawa Aisha. Kar ki sake ki faɗa a gida Aisha. Taimake
Ra'ayul ain a ga ƴarka Aisha da wancan wutaccen Kamal yana tirsasa ta ya mata fyaɗe.
Ya mata?
Ƙwarai kuwa.
Allah ku taimaka. Ku faɗi ma kowa, ku bari kowa ya ji a wannan ƙauyen.
So ajali.